Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yanzu kuma za a saurari tafsirin Alkur'ani mai girma wanda Zakir MS Ali wato Young Sheikh Zaria yake gabatarwa a majalisinsa da ke Sayaro Sabon Layi, Tudun Wada, Zaria. Tafsiri ne dai da rukunin makarantun Professors International Group of Schools da ke Zaria suke ɗaukan nauyin kawo muku. Rukunin makarantun da za a iya samun su a lambobin waya 08032460177 ko 08137850029 ko kuma ɗayar lamban ta 08038903024. Za kuma iya kallon tafsirin a shafukan sada zumunta na zamani kamar a Facebook yana na a Garkuwar Makarantar Zazzau da na Young Sheikh Zaria da YouTube mai suna Young Sheikh da TikTok da kuma sauran shafukan sada zumunta da ake amfani da su a harkokin yau da kullum. A karamakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا محمدا. لك الحمد والشكر والمسرمد دائما فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم ارزقنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من عبادك الذين يسمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. وبعد، إخوة الإيمان والإسلام، السادات والعلماء والآباء والأمهات وسائر المتعلمين أمثالي، أفتتح قولي بالتحية الإسلامية، تحية أهل الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai masu sauraron mu a wannan lokaci mai albarka, idan ban manta ba, a jiya mun tsaya aya ta 151 inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa kadhalika ja'alnakum ummatan 141 kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukum alkitaba wal hikmata wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Muka ji cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kama arsalna fikum rasulan. Wato ita wannan kafin din na kama kafin ɗin nan fi mawdu'in nasbi, domin akwai wani abu da aka cire shi, ma'ana akwai wani masdar da yake guri. To wannan masdarin shine da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa innahu lil haqqi min rabbik wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu la'alla yakuna lin-nas alaykum hujjatun illa alladhina zalamu minhum fala takhshawhum wakhshawni wa li utimma ni'mati alaykum wa la'allakum tahtadun. To da Allah ya ce wali utimma ni'mati alaikum itmaman ne ai, sai Allah bai ce wali utimma ni'mati alaikum itmaman arsalna fikum ba, sai Allah ya ce wali utimma ni'mati alaikum wa la'allakum tahtadun kama arsalna. Sai Allah bai ce itida'an ɗin nan ba. To wannan itida'an din sai Allah ya sa kama arsalna a matsayin wannan itida'an din, sai aka ce kama arsalna fikum rasulan, in ji malaman nahu. Wasu malaman suka ce sun yadda akwai wani masdari wanda aka shafe, amma ai a ƙarshen ayan ne wala allakum tataduna ihtida'an arsalna. Sai Allah bai ce wala allakum tataduna ihtida'an ba, sai Allah ya ce wala allakum tataduna kama arsalna. Wannan ihtida din kafin ne aka sa a matsayin shi, in ji malaman nahu. Muka ji cewa wannan aya na kama arsalna fikum rasulan har ƙarshenta tana da alaƙa da ayan gabanta ne. To tunda muka muku haka, me za ku yi? Faskuru ne askukum.
Wasu malaman kuma suka ce a'a, tana da alaƙa na can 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 baya, can inda Allah ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasaɗan. To yanda muka muku wannan, wa kazalika ja'alnakum ummatan, kuma ka dai muka zo muka sanya ku al'umma, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasaɗan. Saboda wannan Allah ya ce yanda muka aiko da manzanni, muka aiko manzo yana karanta muku ayoyin, wa yu'allimukum alkitaba wal hikmata wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. To wannan manzo, to yanda muka muku wancan na baya, haka muka muku wannan, muka sanya ku fiyayyen al'umma, muka aiko manzo a cikin ku. Wasu malaman suka ce tana da alaka da aya na gabanta ne can, na bayanta kenan ko ba na gaba ba, na bayanta. Saboda haka wannan shine maganganun malamai akan wannan aya kama arsalna. Kuma a yau za mu tashi a aya ta 152 inda Allah yake cewa fazkuruni azkukum washkuruni wala takfurun. To amma wannan aya kafin mu shige ta, idan ban manta ba jiya an yi tambaya, kuma wannan tambaya zan so a ƙara maimaita ta.
Akramakallahu, tambayoyin guda biyu ne. Mai tambaya na farko cewa yake mutum ne ya auri ƙanwar matan shi. Na eh ma eh mace ce ta yi tambayan, mutum ne ya auri ƙanwar matan shi.
Eh.
Ya zauna da su duka biyun a lokaci ɗaya suka haifi yaro. To yaron zai ci gadon uban shi kuwa?
To kafin dai a je mu cewa ɗa zai ci gadon mahaifin shi, to ya zaman auren nan nasu tsakanin ya da ƙanuwa? To a shari'ar addinin musulunci mutum ba zai taɓa auren ya kuma ya haɗa da ƙanuwa duk ya zona da su a guri ɗaya ba, ko ma a guri ɗaya ba, ya aure su duka, ba zai haka ba. Da a wancan lokacin ne, irin su lokacin Annabi Yaƙub da lokacin Annabi Adam, sai kai wannan. Domin har a lokacin Annabi Adamu kai za ka iya auren ƙannuwa kama a ce to kai ina ƙannuwa ka ce ga san, a ce to kana san ta, ka ce iya aura maka. In kuma ya kace ma kace kana so za a aura maka. Shi kuma a lokacin Annabi Yaƙub muka ji cewa shi a lokacin shi me yi ya aura Layya, ya kuma aura Rahilu, duk ya aura. Kuma shi kadai, kuma mutumin babansu shi ɗaya ne, kuma duk ya aure su, shi kadai ya zo na da su. To a lokacin wannan ba laifi, za ka iya auro duka, za ka iya aura duka. Amma yanzu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu musulmai ba za ka ce za ka haɗa ya da ƙanuwa ba, ka ce duk za ka aura ba, baka isa ba. Dakatawa za ka yi kai, sai dai ka aura ya in ita ita, to in ƙannuwa ƙannuwa kawai, dole sai an yi ɗaya. In kuma dama can a lokacin ka yi haka, to da aka saukar da aya sai ka ga wacce ka fi so, sai ka saki ɗaya. Domin da Allah ya saukar da haka a cikin suratul nisa cewa ba a haɗa, sai manzon Allah ya faɗa masa bai. To saboda haka wasu suka saki ya, wasu suka saki ƙanuwa, ma dai dole sai an raba. Ba za ka taɓa auren ya da ƙanuwa ba, ba za ka taɓa wannan ba. To kai sai ka aura, ka je duk ka ce naka ne duka, har da sadaka, ka aure da ita har ta haifa maka ɗa. To tun ba a ma je nan ba, to zaman aurenka da kai da ya ɗin nan yayi, shi ma in auren ya inganta fa kenan. To yanzu auren nan da kai na ƙanuwa ka aure ta, wannan aure bai yi ba, domin duk zaman da kai da ita zaman zina kai da ita. To da shari'ar musulunci ba ta ce a haka ba. Ka je ka gama me za ka yi, to ka gama, yanzu haddin zina za a maka fa. Kaka ce mata ta ce, ba matar ka can, ka yi aure ta ne ko ajiya kake, amma ita ba matarka ba ce. Wannan na farko ita ce matarka. Domin ai tun da kajima aka ce ya gudu da ita, ya je ɓoye tare da ita har ta haifa mishi ɗa, kai ma ka san mutumin hankalin shi haka yake, ta za ka yi wannan? Ka san wannan laifi ne babba, babban laifi ma kuwa. To da haka ba zai taɓa yiwuwa ba ka ce za a haɗa ya da ƙanuwa ba, kuma duka ka ce za ka aura kai kaɗai ba. Ana ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wal ismu ma haka fi nafsika wa karita an yatala alaihi nas. Kai ma haka laifi ne ka aikata, kana kin mutane su ga ka aikata ko a gani, sai ka je da ita can wani gari kuka yi aure, har ka jima'i da ita ta haifa maka ɗa. Ka gani dama ka san laifi ne, sai sa ka yaka baka yi da ita a garin ba, dan ka san da a garin ne ba za a taɓa yadda ba.
Ka aure sai ka aure kanuwa, waliyanta ai suna da hankali, shaidu ka gani, duk da yakan zama su shaidu ba su san me zai faru ba. Yanzu kila kai dan Zariya ne, sai kamar kai ɗan Zariya ne, sai ka je can Bauchi, kaga cewa kana son ƙannuwar matarka kuma kana son matarka, sai ka ɗauke ƙannuwar ka je can wannan gari. Da ka je wancan gari kuka fara soyayya, tana son ka kana son ta, ko kai aure. To kaga hakan da kai, to ka kwanta da ita, duk me kai zaman zina kai da ita. Aka sa shaidu, aka yi aure, aka sa waliyai, domin a ita mata, ita mace bata isa ta bada kanta ba. Kai kawai za ka zo da shaidu ne da yan gidan ku su ga gashi ɗan ka aure ta, amma ita dole sai ta zo da wali, bata isa ta bada kanta ba. Kai ne za ka iya aiko wani ya ce na bada kaina zan aure, amma ita bata isa ba. Sai dai a sa wali ya ce ni na yadda na aurar da wanci. To ka san in za a yi wannan ba za a taɓa yadda ba a sa waliyai ba. In kuma dai za a sa waliyai, to an dai ba su abin da za a ba su ne, amma in dai waliyan gaskiya ne sai sun san me zai faru tsakani. Kuma in an yi aure ba waliyai, aure bai yi ba. Idan ka ga wannan aure ma farko tun haɗa shi ma bai ma yi ba farko, saboda cewa ba waliyai. Idan ba a sa a aure da waliyai a ce an gama komai ba haka, ba san me ya faru ba, daga ina ya zo da ita, ba yi wannan ba. Saboda wannan zama da kai da ita zaman zina kai. Kuma ɗan da ta haifan muku ka ce a baka, kai kana son ɗanka aka baka, to ajiya za ka yi ta yi, amma wannan ba ɗanka ba ne. Ko ka rasu ba zai ci gadon ka ba. Ko dai zai za ka dinga ajiye shi ne a gidanka, ya koma kamar ɗan kaza ne ko ɗan akuya. Mun dai san ɗan akuya. Yanzu ba za kazanka ba za ta je ko zakanka ba zai je ma kaza barbara, wai kai kuma ka ce a ai ɗin nan nawa ne, zakara na ta barbara, ba za a baka shi ba. Duk inda ka kaza da kake ganinta da ɗanta, ba kai da kake da zakara ka ce zakara na ta yi ba to nata ne, ba zai da ba. Za ka ce a kaza ta haihu ko to nawa ne, to ita ma ɗin za a ce wannan ɗan naki ne. In kuma aka ba zakara shi, to kamar ɗan kaza ne, to shi ma wannan ɗan kamar ɗan kaza ne, kawai ajiya kake yi dan ba abin da zai maka, sai dai ka mutu ko ka yi fati, ba zai ci gadon ka ba, amma dai zai iya cin na mafiyar shi. Duk me za a yi a gwada jininka, a ce jininka da nashi ɗaya ne, a ce me kai ka haife shi, duk a gama rantsuwa, ɗan nan gurin ta zai je. Amma dai an ce bayan da za ta da shi kai ka riƙe, to riƙewa kake yi, amma dai shi ba ɗanka ba ne a shari'ar musulunci, ba ɗanka ba ne. Amma a yanda aka duba ɗanka ne, amma a shari'a ba ɗanka ba ne. Saboda haka wannan zama da kai da ita aure ne ɓatacce, kuma ɗan ba zai ci gadon ka ba. Kuma tambayan na biyu shine cewa me?
Na tambaya na biyu, wai da gaske ne azumin tsofaffi ba shi da kyau? Mutane ne suka ƙirƙire shi?
To alhamdulillah. To shi dai a yanda na bincike na gani, azumin tsofaffi, azumin da ake a Gajab kenan, ba za a iya cewa shi ƙirƙirarre ba ne ko kuma cewa shi yana da asali ba. Amma dai mu riƙe wannan formulan, ba inda aka ce a wani shekara ko wata wata ka kai azumi ko ai mun san wannan. To su ma dan sun yi azumin su ba za ka ci bid'a ne, haza bid'a, za mu ce kai kawo bakinka. An ce akwai shekaran da ba za a yi azumi ba, in ka ce a sai mu ce to du sun yi a Gajab, sai ka ce ba za su yi ba, ka ce bid'a ne, ka faɗa nan. Ko ka ce akwai watan da an ce ka ai azumi, yanzu gashi sun yi, sai ka ce aka ce to ka ce babu, ko wata wata an kai azumin ka yayi, aka ce to yanzu sun yi, sai ka ce bid'a ne, haka ba za ka ce ba. Saboda kowane lokaci mutum zai iya azumin shi. Ka yi na farilla, to na sunoni wa'annan za ka iya yin su lokacin da ka ga dama. Domin akwai wata rana da Bilal shi da kanshi ya je gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Bilal ya je gun manzon Allah, sai Bilal ya ga manzon Allah yana cin abinci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Bilal, at-ta'am ta'am, ga abinci ga abinci, ka zo ka ci. Sai Bilal ya ce ya Rasulullahi inni sa'im, ni ina azumi ne. Sai manzon Allah ya mashi, sai ce na akula rizquna wa Bilal ya akula rizqu au kama qala abin.
Cewa dai ma'anan shi manzon Allah ya ce mu muna cin namu a nan duniya, shi Bilal zai je can nashi ya ci a lahira. To shi yana azumi kenan. Ba mu sani ba, kila ma a Rajab ɗin ne yake wannan azumi. Ka gani zai iya zama kuma ba a Rajab ɗin ba ne. To dan yayi azumin shi a lokacin sai ka ce azumin shi bai yi ba, azumin shi ta yi. To saboda haka a kowane lokaci kai azumi ka gama na farilla, za ka iya na sunnoni, tunda manzon Allah ya yi irin wa'annan, kai ma sai ka ce to za ka yi, ko ya umarni da a yi su. Domin cewa azumin da a addini suke da asali babu azumin Rajab, amma dai daga cikin azumin da suke da asali a cikin addinin musulunci akwai azumin Ramadan, wata Ramadan. Wannan kowa ma ya san shi, shi wajibi ne, Allah ma ya ce kai wannan. Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan wa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu. To kai ka gan shi ka ce ba za ka azumce shi ba, to na hauka kai. Saboda ka wata Ramadan duk a cikin waɗanda suke da asali a addini, azumin da suke da asali wata Ramadan shine wanda wajibi ne shi. Duk da su ma suna da asali, amma ko manzon Allah yi ko wani a ce wani annabi ya yi babban da manzon Allah ko wani babba dai haka ya yi irin wannan azumin. To bayan Ramadan wanda suke da asali a addini akwai sitta Shawwal, akwai Tasu'a da Ashura, akwai ashiratu Zulhajj, akwai salasa fi kulli shahr, akwai kuma yawm isnain, somu yawmin wa afdir wa ifdar yawmin. Wa'annan azumi su ne suke da asali addini, azumin watan Ramadan da kuma sitta Shawwal. Shi ma azumin nan yana da asali a cikin addinin musulunci, saboda hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man sama shahru Ramadan summa atba'ahu bi sittin min Shawwal fa ka'annama sama ad-dahr kullahu. Manzon Allah ya ce duk wanda ya azumin Ramadan ya gama sitta Shawwal yayi, shi ma yayi, to kamar ya azumci duka lokaci ne ko duka watan nan da shekara, kamar ka azumci ta ne, kamar ka azumci duka shekara ne. Kuma alhali kawai daga Ramadan sai sitta Shawwal kai za a ci zuga maka laran shekara, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai sa wannan sitta Shawwal yana da girma, kaga yana da asali a cikin addinin musulunci. Da aka faɗa haka sai Abu Hurairah ya ce in ba ku gane ba tsaya an muku lissafi. Ya ce Ramadan ba kwana 60 ake yi ba, kwana 30, kuma kwana 30 shine wata ko? To Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashara amsalha. To wannan 30 din sai a ninka maka har ta kai ashara amsalha. Nawa zai baka? 300. To ya baka 300, ka ƙara da sitta Shawwal, azumi ƙwara shidan nan da ake yi, shi ma Allah ya ƙara ninka maka ashara amsalha. A ninka a ninka ka kai 60, kaga 360. Kuma dama shekara ai 360 ne. To saboda haka shine lissafin da Abu Hurairah ce zai. In ka ga manzon Allah ya ce azumin duka shekara, to yanzu na maka lissafi, yanzu in ka gane to shikenan, in ji Abu Hurairah. To azumin sitta Shawwal yana da asali a cikin addinin musulunci. Bayan azumin Ramadan da kuma azumin sitta Shawwal, akwai azumin Tasu'a da Ashura da ake yi, shi ma yana da asali a addini. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina ya ga suna azumi. To manzon Allah ya ga suna azumi sai ya ce to wai ku wai wani azumi ma kuke ne? Ya yi sun ba na Ramadan ake a wannan lokacin ba, to wani azumi ne ake? Suka ce muna yin azumin Tasu'a da Ashura ne. Manzon Allah ya ce saboda me yasa? Suka ce saboda Annabi Musa a wannan shekarar, a wannan watan, Allah subhanahu wataala ya tserar da shi daga Fir'auna. Manzon Allah ya ce to ai mu ya fi cancanta da wannan azumi, saboda manzon Allah annabi ne, shi ma annabi ne. To dan uwan shi annabi a lokacin da aka tserar da shi, ai manzon Allah ya ce mu ya fi cancanta da wannan azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai yi wannan azumin Ashuran bai samu yin Tasu'a ba. Duk da cewa wannan hadisin wasu malamai sun ce yana da rauni, to duk da haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai zai yi ta. To kai da kaga manzon Allah zai dan bai ba, kai sai ka ce ba za ka yi ba. To tunda manzon Allah ya ce zai kai maka, sai yana da kyau yin shi kenan. Saboda haka shi ma azumin Tasu'a da Ashura shi ma yana da asali a cikin addinin musulunci. To na kuma uku daga cikin azumin da suke da asali, na huɗu akwai ashiratu Zulhajj, azumin da ake yi lokacin masu ɗawafi suna ɗawafinsu, Masu wanda suke zuwa haji suna haji, kuma lokacin kana azumi, kanka ce kai kana tawalar da kanka kawai, ba wahalar da kai bane, lada ake samu shi ma mai girma da kake gani wannan ashiratu zulhajj da in mutum bai samu zuwa haji ba yake yi. Domin akwai wani mutum a cikin sabai matashi, to shi kuma yana da aboki sunan shi Samma. To shi wannan matashin sahaban duk ashiratu zulhajj tana yi, kowa ya san bakin shi a rufe yake kawai azumi. To sai wannan abokin wannan matashin Samma kenan, sai je kai manzon Allah ƙara ce ga abokin shi, wannan abokin nashi matashi, gashi duk ashiratu zulhajj sai ya yi azumi. Manzon Allah ce a kira shi wannan matashin. Da aka kira shi, gashi ga abokin shi Samma. Sai manzon Allah ce to kai me yasa duk ashiratu zulhajj sai kai azumi? Ya ce ya Rasulullahi, ni Allah bai bani ikon zuwa ba. To kaga addu'o'in da masu hajji suke yi an sun yi, in ina azumin nan wataƙila Allah ya sa ɗan addu'an da suke ta ɗan dawo kaina, ko Allah ɗan bani rabo daga cikinta. Sai sa nake wannan ashiratu zulhajji ɗin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to yayi daidai, ya ci gaba. Domin wanda yake yin azumin ashiratu zulhajj yau idan kai kaman ka ciyar da bayi 100 ne, kuma kaman ka ara ciyar da wasu bayi taguwa 100 ne da kuma doki 100 a yau kawai kai wannan ladan wannan za a baka. Idan kai ta kai ta har aka kai lokacin tarwiya, masu labbaik Allahumma labbaik, dan ka wannan lokacin kana yin wannan azumin asharatu zulhajj, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin nan gashi za a yi, za a sa maka ladan kamar wanda ya bada bawa 1000 ne, kuma a ƙara maka da kamar wanda ya bada ladan bada taguwa 1000 ne, kuma za a ƙara maka da ladan wanda ya bada doki 1000 ne. Dan ka kai kana wannan azumin har ka kai lokacin tarwiya ana labbaik Allahumma labbaik. Manzo Allah ce idan aka wuce wannan lokacin ana ninka maka dubu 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 har aka kai lokacin da ka zama da cewa ranar Arafa, masu Arafa suna arafansu, kana nan kana wannan ashiratu zulhajj. Manzo Allah ce to za a ninka maka ne kuma 2000. In kai wannan azumi yau kai, za a baka ladan kaman ka bada bawa 2000 ne ka yanta shi, ladan wannan za a baka, kuma za a baka ladan gashi nan ka bada dokuna 1000, kuma za a baka ladan gashi nan ka bada taguwa 1000. A rana kawai a dinga maka wannan, yau kayi an baka wannan ladan, goma ka ƙara yi, har ko yana da falala akwai lada. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ya ci gaba da wannan azumi. Saboda haka shi ma azumin ashiratu zulhajj yana da asali a cikin addini. To azumin yawmul isnin za ku shi duk ranar Litinin sai ya azumi, Litinin kaga yana azumi. To saboda ya kokai manzon Allah ne, shi ma manzon Allah duk ranar Litinin yana azumi. Da sabai suka ga manzon Allah yana yi suka ce ya Rasulullah, mun ga duk ranar Litinin sai ka yi azumi. Manzon Allah ya ce masa bai za ka yi mun wulidu fihi, wannan ranar ne wulidu fihi aka haife ni a wannan lokaci, saboda zan dinga azumce shi ba. Ka kai da ba a haife ka a lokacin ba, ai haifi shugaban ka a wannan lokaci, kaga sai ka dinga yin shi. To saboda haka wannan azumi yana da asali a cikin addinin musulunci, in ji malamai. To kuma azumin da zaka ga wani ke yi, yau ayi azumi gobe ka ayi, yau ayi gobe ka ayi, yau ayi gobe ka ayi, to shi ma yana da asali. Don cewa akwai hadisin da Ibn Abbas ya rawaito, ya ce cewa wata rana wani mutum ya zo gun Ibn Abbas ya tambaye shi, ya ce ya faɗa mishi akan azumi. Ya ce to ba zan maka hukunci haka nan ba in ce kaza kawai ba, amma sai ya ce in kunta turidu sawmu Dawud alaihi salam fa innahu kana yasumu yawman wa yafṭir yawman. In azumin Annabi Dawud kake so, yau zai yi azumi gobe buɗe baki, yau ya azumi gobe buɗe baki. Amma kuma in azumin ɗan shi kake so, Annabi Suleiman, to shi ya kasance in wata tana shiga, wata tana shiga zai azumi kwana 3, tana kaiwa tsakiya zai 3, tana kaiwa ƙarshe zai ƙara 3. To ne ce na'am. Yace in kuma kana son azumin Annabi Isa ne, ya kasance ya sumu dahar kullahu, shi duk wata yake azumin cewa duk wata sai ya azumi.
Duk wata bakin shi kullum a kulle azumi Annabi Isa yake aikata. Yace in shi kake so kenan. Wa in kunta turidu sawmu ummuhu, in azumin mahaifiyar shi kake so ya take yi? Fa innaha kanat tasumu yawmaini wa tafṭiru yawmaini. Kaga ta dan daidai, yau ta yi azumi, gobe ta yi azumi, yau ta sha ruwa, gobe ta sha ruwa, yau ta yi azumi, gobe ta haka. Rana biyu bakin ta a kulle, rana biyu bakin ta a buɗe, haka ta kasance take. Ibn Abbas ya ƙara ce mishi, wa in kunta turidu sawmu khayrul bashar nabiyul arabiyyul quraishi Abul Qasim Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, fa innahu kana yusumu thalathata ayyam min kulli shahr. Yace in kuma kana son azumin fiyayyen talikai ne, Annabi Muhammad baban Qasim, to shi ya kasance yana yi ne kwana 3 a wata, tana shiga azumin kwana 3 zai shi kenan ya gama. Kuma idan ban manta ba, a baya mun ji cewa kan mutum ya ga wai kana azumi uku ka ce kai ai duk watan nake azumin, cewa ka ce ka fi shi lada, ladan ku ɗaya, shi uku yayi kai 30 kai, to ladan ku ɗaya. Saboda in yayi ɗaya lada 10 za a bashi, in ya ƙara wata ɗaya 10 za a ƙara mishi, ya ƙara watan 10 za a ƙara ɗirga mishi. To ai ya kai ladan ka kenan, kai ma 30 shi ma 30. To haka manzon Allah yake azumin kwana 3 yake, ka samu 30 ya samu 30. To sai sa haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, in nashi kake nema kenan. Saboda haka kaga anan in kana son na Annabi Dawuda ne, duk wanda kaga yana yau yayi gobe kai yayi, yau yayi gobe kai yayi, to wannan daga Annabi Dawuda ne ya samo shi, Annabi Dawuda ne yake yin haka. Saboda haka dai shi ma azumin yau kai gobe kakai, yau kai gobe kakai yana da asali a cikin addini. Na ƙarshe daga cikin azumin da suke da asali a cikin addini shine azumin da mutum yake na kwana 3 a wata. Kai kaga mutum ya azumin kwana 3, to shi ma yana da asali a cikin addinin musulunci. Saboda cewa Abu Hurairah radiyallahu anhu yace allamani Rasul sallallahu alaihi wasallam salasata ashiya, manzon Allah ya sanar da ni abubuwa uku wanda la adumanna hatta amut, zan dawwama akan sa har sai na mutu, inji Abu Hurairah. To kuma ka san yana da girma wannan abun, aka ce to me? Yace Allah anama illa ala alwitr, kan ya bacci har sai na yi sallar witr. Manzon Allah ya ce in wannan kuma zan dawwama ina wannan har in mutu, inji Abu Hurairah. Yace wa an asuma fi kulli shahr salasata ayyam, kuma a wata in yi azumi na kwana 3 kawai ya ishe ni. Wa Allah ada salatu duha, sallan walha da ake kan umbanta, in riƙe sallan walha. Wa'annan abubuwan manzon Allah ya bani su kuma ba zan ƙara su har in mutu, in ji Abu Huraira radiyallahu anhu. Saboda haka tunda akwai azumin kwana 3, to manzon Allah kuma ya umarci Abu Huraira da ya aikata wannan. Saboda haka ita ma tana da asali a cikin addinin musulunci. Kuma daga dai cikin falalan azumin da zaka ga mutum yana yi na kwana 3 a wata shine an Abdullahi bin Shaqiq al-Aqali qala ataitu al-madinata fa idan Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu fa qultu la'azuranna ala ayyi halin huwa al-yawm. Cewa shi Abdullahi bin Shaqiq al-Aqali yace yan je garin Madina, dama ina zuwa garin Madina sai na tuna, eh haka ne fa, ashe nan ashe Abu Zarrin a nan garin yake. Kuma an ce shi Abu Zarrin mutum ne fa sufi, akwai kiyayewa akan sallah ko ibada haka. In ji aka ce abu shi zai ta yi, a ce tsaya in je in ga wani hali yake yanzu, inda gaske ne. Ina zuwa sai na ce Abu Zarrin wai kana azumi? Ya ce ina azumi. Ya ce a ashe da gaske ne mutumin ne. Da ya ji haka, dama suna waje ne suna jiran Sayyidina Umar ya fito. To da Sayyidina Umar ya fito ya ce su shigo, aka zo aka ce an ce su shigo. Suna shiga gun Sayyidina Umar, kowa ya zo na aka kawo musu tasan abinci. Kawai sai ga Abu Zarrin yana kai loma kawai. A su wancan ya ce ka ce kana azumi yanzu na goyi kana san waɗawa kana ta kaiwa a baki. Sai dama a gaban Amirul Mu'minin ne ka a ga sun yi akwa sai mishi haka, kai ka tuna kana azumi fa, kana bata cin abinci, kai bata kana azumi. Ya ce ina tune ina azumi. Ka san me yasa yanzu na ci abinci? Manzo Allah ya ce duk wanda yake azumin kwana 3 Kamar mutum ne wanda yake azumta duka shekaran. To ai in dai ne kwana 3 duka watan, to tunda na yi na kwana 3, ai gobe ma sai a ce ina azumi. So da wanda yake ne a wata za a dinga bani ladan shi. To kamar na ƙara ne gobe ma, gobe zan ƙara ce maka na yi azumi kuma, so da na yi wannan ukun ladan su za a yi ta wani. Sai sa na ce maka haka. Sai ce a ashe falalan kenan. Shi ma daga nan ya ce to azumi kwana 3 kawai zai dinga yana samun falalan wanda yake kullum da kullum. Da kullum abin da zai ce mishi kenan. Sai ce bari ya riƙe wannan azumin kwana 3 akan yayi azumi a wata duka. Saboda haka azumi a kwana 3 shi ma yana da falala mai girma, kuma yana da asali a cikin addini. Kuma akwai wata rana da Abdullahi bin Amr bin As, mun ji a baya Abdullahi bin Amr bin As mutum ne shi ma mai ibada. To shi ya zuga da sai mai ibada, wata rana sai baban shi ya aurar da shi. Da aka aurar da shi, wata rana sai baba ya dawo gida, ya tambayi matar, ya dan ziyarci yaron shi haka, ya ga ya suke zama, ana zama lafiya da mijin. Sai ya ce wai ya mijin naki? Ta ce a mutumin kirki bawan Allah. Ta yabe shi, ta yabi mijinta, ta ce amma ya zama da mutum ne shi kullum bakin shi a kulle, kullum azumi, kullum ibada, ba shi ba ne kawai, ko dai an yi auren nan ne amma shi ba ruwan shi ɗari, kullum ibada yake ciki. Baban ya ce kullum ibada ba shi ba ke, kuma na aurar da shi ke. Ta ce a wanda yake kenan dai. Sai ga Abdullahi bin Amr bin As ya zo, baban ya mishi faɗa, ya ce aurar da mata baka tambayanta ya halinta yake, ya kaza, baka kuma ko ibada. Ya ce eh baba. Baban ya mishi faɗa, ya mishi faɗa, ya mishi faɗa. Amma shi Abdullahi bin Amr bin As ya ce ni ba malam ba, duk ya gama faɗan ne, amma ni ba abun da ni. In ji Abdullahi bin Amr bin As ya ce ban gyara ba har sai da labari ya je gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ga cewa kullum ina azumi, duk wata sai na azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce mishi lakin ni anamu wa usalli wa asumu wa afdir fasalli wa nam. Manzon Allah ya ce to ai kuma ni ina azumin nan, ina kuma buɗe baki, kai baka buɗewa, kuma ina bacci ina kiyamul laili nan, kai kuma kana kiyamul laili baka bacci. Manzon Allah sai ce to kai sallan ka kuma kai baccin ka. Wasu min kulli shahrin salasata ayyam, duk wata ka dinga yin azumi kwana 3, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan sai Abdullahi bin Amr bin As ya ce ya tafi akan haka, wanda shi da farko ma ya nuna shi kullun ne. Muka ji hakan ma da aka kale shi, da ya nuna manzon Allah shi ya tsananta, ya kai ga da kanshi ya tuna dama. Kaga da ya riƙe wannan a duk wata azumi kwana 3 shi ke nan fa ka gama. Amma kaga shi ya nuna a tsananta, gashi nan yanzu ya da dama da kanshi. To abin da ake so kenan, rashin yin da naman nan, kai ta dama me yasa in kaza ka dama na kaza, ko ba a son barin irin wannan a wata dukkanin uku. In na farilla ta zo to kaga daidai kinan, ka ci gaba da yin yadda kake. Saboda haka wa'annan azumi na yin kwana 3 shi ma yana da asali a cikin addinin musulunci. To wannan azumi su ne suke da asali a cikin addinin musulunci. Kaga yanzu su azumin Rajab da tsofaffi suke yi, in suka zama cewa duk Rajab ta in kwana 3 suke yin azumin fa yayi, an suka zama ma Rajab din ta yi yau si gobe kasi, yau si gobe kasi, in haka suke yi azumin su yayi, ko ba ma a Rajab ba. Kani in ma a Rajab suke haka sun yi daidai, in ba a Rajab ba ne sun yi daidai. Wayannan azumi su ne suke da asali a cikin addinin musulunci. To saboda haka wannan shine amsa na akan cewa shin wai azumin Rajab da tsofaffi suke yi ƙirƙirarre ne ko ba ƙirƙirarre ba. To kuma a yau za mu tashi a aya ta 152 inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fazkuruni azkurukum washkuruli wala takfurun. Ala ramma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa fazkuruni azkurukum washkuruli wala takfurun. Allah subhanahu wa ta'ala ce fazkuruni, ku ambace ni, ku dinga tunani.
Ku dinga kuma ambatona. Azkurukum, ni ma zan dinga ambaton ku. Washkuruli, ku dinga gode mini, wala takfurun, kar ku kafirce da ni'imata. Saboda haka nan da aka ce fazkuruni, wa asali zikir an tabbih at-tanbihi bil qalb lil mazkur, ka faɗaka wanda kake ambatan shi Allah, ka faɗaka ka gano wa kake ambata, ba kawai ka taye kana ta yi ba. A ka faɗaka ka san me kake yi, ba ka ta surutu ba, ka ta cewa kai ta ambata me kake, ka dakata ka natsu sai ka fara ambatan Allah. Ka yi alola, ka yi tsarki, ka zo na ka tankwashe kafanka, sai ka fara ambatan Allah, ka fara zikiri abinka. Wasu miyar zikir bil lisani zikiran li'annahu dilalatun ala zikir qalbi. Me yasa duk aka ce zikiri sai a ce yi da baki ne? Saboda cewa duk wanda ka ga zikiri da baki yana la ilaha illallah, to na sunawan Allah ne na zuciya, ya tuna da Allah a zuciya har ya kai ga ta fito da bakin shi, shine asalin abin. To amma gaiga annahu lamma kasura itlaqu zikr alla qaulil lisani sara huwa sabiqu lil fahm. Tun da yanzu kowa kawai la ilaha illallah, la ilaha illallah, ana faɗan wane yana zikiri, ba wanda zai ce yana tuna Allah ne a zuciya. Me za a ce? Yana zikiri yana cewa la ilaha illallah. Sai yanzu to a nan kaga cewa idan muka ɗau haka abin da ya zama da cewa kowa ya fi sani shi akai, sai ce faskuruni, ku ambace ni, ku yi zikiri. Ana cewa kawai abin da zai zo a kwakwalwar mutum ku yi da baki ne kai ku ce la ilaha illallah, abin da ake nufi kenan. Amma wa ma'anar aya udkuruni bi da'ati, wasu malaman suka ce Allah yana nufin ai udkuruni, ku ambace ni bi da'ati, da da'a na. Na ce ku yi sai ku tuna a Allah fa ce yi sai ku yi. Ni ma azkukum bis sawabi wal magfira, sai in tuna ku da lada, in ce a wane a sami shi lada. Saboda haka in baka tuna wai na umarce ka da kai abuwa, to ni ma Allah ya ce ba zan tuna wai zan baka lada ba. Kaga sai ka Allah kenan dan ka samu wannan lada. Wasu malamai abin da Allah yake nufi da kenan fazku ni kenan. Qala Sa'id bin Jubair, wannan shine faɗin Sa'id bin Jubair. Wa qala aidan, shi dai Sa'id bin Jubair ya ƙara cewa az-zikru da'atullah faman lam yata'ahu lam yazkuhu. Da'a ga Allah shine kaga mutum yana zikiri, ma duk wanda bai bi Allah ba zai da bakin shi baya tso bai bi Allah ba kenan. Amma wanda kaga yana yin zikiri to ya bi Allah ne, inji Sa'id bin Jubair. Yace in ka bi Allah ne bannan zai sa ya tsinta har sai ka fito wannan kalma. Amma in baka min shi ba abin da zaka za a zuciyanka ko haushin ana ambatan shi kai baka ambatan shi ko wani abu, ba abin da mutum zai ji, inji Sa'id bin Jubair. Saboda haka wagawa agwaito an nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, man ata Allah faqad zakara Allah. Wanda ya bi Allah to kaman ka ambaci Allah ne. Wa ina qalla salatuhu wa sawmuhu wa sani'uhu lil khair. Ko da sallanka yayi karanci, azumin ka yayi karanci, in dai baka ba Allah ba to ba za ka taɓa iya ambatan Allah ba. Amma in ka ba Allah, zuciyanka ne za ta sa sai ka ambace shi, ka furta wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man asalla faqad nasiya Allah. Duk wanda ka ga ba Allah ba to ya manta da Allah kawai. Kawai ya ce ina tune Allah, ina tune, wallahi ba tunan da kake. Bayan haka ne ka tuna da Allah. Amma dai a lokacin in dai ka aikata aikin sabo ba tunan da kake. Domin cewa ko wata rana da wani mutum ya je wata mata tana ta ɗaura wani abu a kanta tana talla. Wannan mutum ya ga tana talla, sai ya bi ta, irin abin ya yi yawa haka dogo ya sama. To sai ya bi wannan mata yana binta yana binta tana tafiya, sai ya sa ne ya ɗauko ɗaya. Ta ce wa tafiya ita bata ma san yayi ba. Da ya ɗauka su wani ɗan bawan Allah malami ya gan shi, sai malamin ne ya bi wannan mutumin. Mutumin nan shi kuma ya gina riko da wannan abin nashi a hannu, ita tafiya ko yana zuwa sai ce yaka, sai ce ga wannan sadaka. Malamin ne ya ce ban gane ba, sata fa kai, sai ka zo kuma kai sadaka da shi. Sai ya ce wa mutumin nan ta yaya za ka yi sata ka zo kai sadaka da shi? Sannan mutumin ya juya ya ce ka Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashar amsala.
Dan na yi sata, to yanzu ai na baya sadaka, za a ninka a mamanta zunubin da na yi. Ka gane? Sai ce ba ta nan gane ka. Ka zo ka kawo min aya lokacin da kai sata, ka manta da Allah ya ce ka ai satan. Yanzu sai ka ce wai Allah ya ce man ja'a bil hasanati walau ashara amsalha. Ai ba wannan ba ne tun Allah ba. Lokacin da za ka yi abin, in ka tuna da Allah shine ka tuna da Allah. Amma wai ka ce ai Allah ya ce kaza, wai dan ka dan kuskure ma wai za ka samu lada, ai za a manta da libin da ka yi. To ka wannan ba ambatan Allah kai ba, bayan haka ne ka tuna shi. Amma zikiri ambatan Allah ka zama na za ka aikata laifi kawai sai ka tuna, sai ka ce ka fasa abin. Wa zakara Abu Abdullahi bin Muhammad Al-Huwais Al-Mindad fi ahkam al-Qur'an wa qala Abu Usman an-Nahdi inni la'alamu sa'atu allati yazkuruna Allah fiha. To shi Abu Usman an-Nahdi ya ce ni da kuke gani na nan, ha, na san lokacin da Allah yake tuna da bawan shi. Aka ce kai kana da hankali kuwa? Kai wa Allah zai tuna da kai? Kai wani ya ce kai annabi ne to, wani ya ce ka san gaibu ne, ko ana maka wayi ne, wannan ya ce, wannan ya ce, duk suka gama. Kai ka san lokacin da Allah yake tuna bawa ne? Ga ce na sani. Aka ce wani lokaci ne ka faɗa? Ya ce Allah ya ce fazukuruni azkurukum. Kana tunawa da Allah a wannan lokacin, Allah shi ma sai tuna da kai. Ka ce aho, ashe wannan shine lokacin da Allah yake tuna da bawan shi. Don in muka ambaci Allah ba muka tuna shi ba, shi ma ba zai tuna ka ba. To kaga sai ku dage da zikiri kenan, dan Allah ya dinga tuna ku da cewa zai saka muku da abin da kuka aikata. To saboda haka wannan shine inji Usman Nahdi ya ce a wannan lokaci Allah yake tunawa da mu. Ko za ka yi ta yi, Allah zai ta tuna kai, dinga faɗa wa mala'iku a rubuta mishi lada, a sa a sa a sa a yi ta sawa, kana ta ambatan Allah. Kaga sai kai ta zikiri la ilaha illallah, an sa maka la ilaha illallah, an sa la ilaha illallah, an sa, ai ta sa maka, kana ta kan ambatan Allah, kai ana ta kuma zuga maka lada. Sai sa malaman sufaye suka samu yin zikirin safe da na dare kuma na yamma, saboda kai zamana hajjanka ya daɗe bai ambatan Allah, ya zamana kullum Allah kawai, kullum kai ma lada, kullum lada ai ta sa maka. Saboda haka a wannan lokaci Allah yake tuna da bawan shi. Wa qala Siddi, malam Siddi ya ce laysa min abdin yazkurullah illa zakarahu Allah azza wa jalla. Ba bawan da zai ambaci Allah fa sai shi ma Allah sai ya ambaci wannan bawan. A mala'iku Allah zai ambaci sunanka, Allah ya ambaci sunanka a gun mala'iku. Ai kai ma ka san babban abu ne Allah da kanshi ya ambace ka, ce wane ya ambace ni, kuma ka san abun babban abu ne. Saboda haka malam Siddi ya ce to ba wanda zai ambaci Allah face Allah shi ma sai ya ambace shi. La yadhkuruhu almu'min illa zakarahu Allah bi rahmatihi. Ba mu'minin da zai tuna da Allah sai Allah ya tuna ka da cewa zai maka rahama. Babu wannan mu'minin. Kana ambatan Allah, Allah zai ce to ku shaida wane na mishi alƙawarin rahamata. Ba wannan ba wanda Allah ba zai mishi wannan ba. In dai mu'mini ne ambata Allah, to Allah sai ya mishi wannan. Ba kafirin da zai ambaci Allah kafiri ya ka wai wai Allah nan ne zai ce wai dole sai na kaza. Ka tana da Allah a lokacin ko shi ma Allah sai ce wannan zai sha azabata. Kai kana wai cewa Allah Allah kaza kaza, Allah na cewa wani zai sha azabata. Mala'iku suna ji Allah faɗe ka da azaba. Ai ka ga gwanda Allah ya ambace ka da rahamar shi, ka sha ana cewa za a maka rahama, za a maka rahama. Ku mala'iku ku ne shida, ba dinga cewa wani zai sha azaba. Kai abin fa akwai tsanani. To ka kai ka mai da abin haka. A'a, to sai kai ta ambatan Allah dan Allah dinga ambatan ka da wannan rahama da fadala. Saboda haka wannan shine ambatan Allah subhanahu wataala. Wasu ila Abu Usman faqila lahu nazkurullah wala najidu fi qulubina halawa. Aka tambaye shi aka ce to mun ga muna ambatan Allah, mi ta la ilaha illallah, amma ba ma dan jin wani dan daɗi haka ko dan wani shauki shauki a zuciyar. Aka ce a, sai ce a ai ku kun ma ji daɗi. Yace ihmadullah ta'ala ala an zayyana jarihatun min jawarikum bi ta'atihi. Su sun kawo mishi ƙara ne, ya ce a dinga zikiri. To in suna zikiri ba sa dan jin dan shauki haka Ko wani ɗan daɗi haka. Sai ya ce a ai kai ku ambaci Allah dai, in dai kun ambace shi ko ba ku ji wani abu a zuciyanku ba, ko ku dai ta zikirin, ku ta yi, ku ta yi, ku ta yi, shi ya fi. Saboda in ka haka da abun da ko baka ji abu a ranka ba, ai ba jinka bane, Allah ba ya ji ba, ya ji ka ambace shi sai ya sa maka lada. Ladan ne ake so mutum ya ta samu, ya samu ladan da in ya je aljanna shikenan. Shi ne ake so mutum ya tattala. To kai ta ambatan nan na Allah. Ka san akwai wanda kai ambatan Allah suke ba sa dan jin wani a zuciyarsu. To ga wanda ba sa ji, kakka ce ai ba abin da ma nake ji za in bar shi, kakka bari su gaba dai haka nan. Ba dai lada kake so ka samu ba, to ka samu ladanka, sai zo da ka zo na ba zuciyanka, ladan ne ka same ta. To sai sa ce to ku gode ma Allah, har Allah ma ya sa bakin ku yana cewa la ilaha illallah. Kai abin nan babba ne. Akwai wanda ko shi iya la ilaha illallah din ba zai iya ba, gashi kuma yana gangaren mutuwa, ayi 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 ina. Amma kai yanzu ka saba da bakinka la ilaha illallah, la ilaha illallah, bakinka ya saba. Ko a yaushe kawai faɗan shi kake hau, ko a lokacin ka tafi ka koma zuwa ga Allah da kalmar ka koma zuwa gare shi. Saboda haka wannan kalma kenan. Wa qala Zunnun al-Misri rahimahullah, man zakara Allah ta'ala zikran ala al-haqiqa nasi min jami zakiruhu kulli shay. Yace duk wanda ya ambaci Allah, in dai ambatan Allah kai na haƙiƙani na gaske, to Allah duk abin da ke tattare ka sai ka manta da shi. In dai zikirin gaske kake yi, kana la ilaha illallah, la ilaha illallah, in dai da gaske yin shi kake, ko laifi kai sai ka manta ma laifi kai, sai ka ga an ga sai ka ce a ashe ma kaza nake. Amma akwai wanda zai yi ne amma yana tuna kai to zai fara mana fawa ba, yana kusa da leɓe zai ce kai ba na ce ka je abu kaza ba, kana tsoro. Akwai wanda shi in yana yi ba abin da yake tunawa a zuciyar shi, ko zikirin ne, sai ma ya ganka zai tuna da abin da kace yayi. Saboda haka wannan shine zikiri na alal haƙiƙa. To saboda haka malam Zunnun ya ce haka haka mutum yake, in dai zikirin gaske kai to sai ka manta da abin da ke tattare da kai, kai zaka kana yi. Wa qala Mu'azu bin Jabal radiyallahu anhu, Mu'azu bin Jabal Allah ƙara mishi yarda ya ce, ma amala ibnu Adam min amalin anjallahu min azabi min zikrihi. Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da kai tun daga farkon halittar Annabi Adam, kana da laifuffuka manya masu yawa, kana ambatan Allah, Allah sai ya tsiratar da kai daga wuta. Laifuka ne masu yawa, ka ambaci Allah kawai duk sai an yafe maka su. Ka gani sai ka ambace shi kawai, duk abin da kai Allah ya yafe kawai. Sai yasa ake so mutum ya zama cewa yana wayota ambatan Allah, duk laifinka duk tsawon shi an gafarta. To yanzu a lokacin na ce la ilaha illallah an gafarta, tun ban ƙara aikatawa ba na ƙara yi, na ta yi, na ta yi. Ka gani yasa ake yawaita yi, ake yawaita yi, ake yawaita yin la ilaha illallah. To saboda haka hadisai ga sunan da yawa akan falalan zikiri da masu yin su da makoman masu yin zikiri. Kuma akwai wata rana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wani sahabi ne zo gun manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, ibadun sun yi yawa. Ya ce, ya Rasulullah, an ce mutum ya yi azumi kuma an ce mutum ya yi zakka, to ni yanzu ya Rasulullah ya zan yi, abubuwan sun yawa. Ah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amsa mishi ce, in ka ga cewa an ce kai wuturi, kai tarawihi, an faɗa maka farilla, an zo an faɗa sunnoni, duk sun yi yawa. Manzon Allah ce, ka san me yafi akan wa'annan? Ambatan Allah. Idan ka ambaci Allah subhanahu wataala, to duk wa'annan shikenan. Kaga kai yanzu ɗan ɗariƙa, in ka ce ba za ka yi nafila ba shikenan. In ka ce in dai ka yi na farilla na nafiloli wannan ka ce ba za ka yi ba sun so da wani ya ce manzon Allah ga farilla ga sunna, ya Rasulullah sun yi wa manzon Allah ya ce to abin da ya fi akan wa'annan sunnonin ambatan Allah. To kaga sai ka ta ambatan Allah kawai, ba sai ka wa'ancan ba.
In kuma kana neman ladan da yawa, yi ambatan Allah kuma ka ƙara da su ma, kaga sai a ƙara maka. Kuma wani hadisi ya zo cewa akan wannan hadisi kaga za a bada shi ne akan waɗanda in ba suna so su zama na zakiran gaske ba ne, su suna ganin ba za su iya wannan ba, to ko kallo su dinga yi ana yi, saboda cewa su ma suna da lada. Domin akwai mala'ikun da suke zuwa masu rubuta ayyukan mutum, akwai na safe, akwai na yamma. To na dare idan suka sauka, idan mala'ikun dare suka zo, za su yi ta rubuta abin da kake yi. To idan suka saukan nan, an na safe za su sauko, za su haɗe a hanya. Idan suka haɗe sai su ce to wane ga littafin shi, kai za ka ci wani rubutawa. Su sai su sama, za a ba ku ku na safe, mu na dare ne mun gama aikin mu, sama za mu ku yanzu ku yi ƙasa. Kaga hakan nan da aka yi, to da kuka koma sama sai Allah ya ce me kuka babbawa na yake? Idan aka yi sa'a kana zikiri a lokacin, to ka huta. Sai su ce ai Allah mun bago shi yana ta ambaton sunanka, yana ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, sunanka ko yake ta faɗa. Allah sai ce to ku mala'iku ku yi shaida cewa na ce zan ba wa na lada kaza, sai a sami shi. Ka ƙara ambata na, ku ƙara sami shi, ya ƙara ambato na, a ƙara sami shi, kuma ku zamana ku ma shaida ne cewa sai na same shi wannan ladan. Haka za a ta samu ka lada. Mala'iku bayan ka ce amma Allah akwai wani wanda shi a gefe ya tsafa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ce hum qaumul la yashqa jalisuhum. Masu ambato na, masu zikiri, su mutane ne wanda mai zama ma a kusa da su bayan talauci. Da wannan ladan da ake bayarwa sai ya same ta. Ko ya za a yi, ko kai ka zauna ne kana kallo, kana ji, ka ɗan jin ɗan wani abu haka a zuciyanka, sai an ba ku wannan ladan. To in kana ganin ba za ka iya zama zakirin gaske ba, to ka zama da cewa wanda kai kallo za ka dinga yi, ka dinga kallon ya ake kawai, kai ma kana samun ladan haka. To zikiri kenan, falala yake su masu yawa. Kuma daga cikin falalan shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa abu ɗaya. Manzon Allah yana ce wa sahabbai cewa shin bana ba ku labarin abun da ya fi mutum ya je ya yaƙi kafirai fa ne zaka kashe su, ka san me fi maka? Kuma ka san me fi akan ka bada raƙuma da dabbobi? Kuma ka san me fi akan ka je ka yi ta ibada? Ka san me fi? Sabai suka ce ibada da kuma yaƙin kafirai akwai abin da fi shi ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce zikrullah. Ka je kawai ka kulle kanka, kai alola, ka sa farin kyalle, ka ɗauce gabanka, kai ta zikiri, duk ya fi maka wannan. Kaga mu yan ɗariƙa ya fi mu je mu fita mu riƙe bindigogi mu ta kashe mutanen abokan gaba, ko mu giggina makarantu ba, mu ta giggina, ko mu ba da sadaka, kai ambatan Allah. Manzon Allah ya ce wannan shi yafi. Manzon Allah ya faɗa mu sahabbai. Saboda ku wannan yana da cikin falala na ambatan Allah, na zikiri. Shine ai abin da Allah yake nufi da fasku ne azkukum. Saboda haka idan muka zo gobe za mu ci gaba da ambato falala na wannan zikiri da malamai suka faɗa da kuma kisoshi akan haka. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda muka kuskure Allah ka saka, wanda muka kuskure kuma Allah ka yafi mana. Mu je haɗin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka cikan baban cikin gida, Allah ka jikan kakana shi kalu mai yasin. Mu je haɗin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara mishi su mu tsawon kwana da lafiya. Mu je haɗin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka zo da Najeriya lafiya. Mu je haɗin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowa da bukatun shi Allah ka biya mishi. Mu je haɗin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الماء أغلق والخاتم الماء سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah, Allah ya saka mana da alkhairi.
Akramakallahu, akwai tambaya. Assalam. Da fatan Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, wai an ce na daga Hajiya Sahura Tudun Wada Zaria, tambaya kenan daga gare ta. Akramakallahu, an ce ana ƙulla aljanu a watan Ramadana. To aljanun jikin mutum ake kullewa ko kuma shedanan aljanu wanda suke cutar da mutane? To kowanne dai muna neman kariya daga gare su. Muna fatan, muna burin malam ya ba mu addu'a domin Allah ya tsare mu daga sharrinsu.
Amin. Wannan tambaya saboda ƙarancin lokaci, don mun zo gobe za mu yi bayani a kanta da kuma wanne ake nufin ake kullewa. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.